الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن هدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل دلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukin sarki, wanda ya rayar da muna musulmai, ya ba mu dama da kuma ikon ganin wannan yammaci mai albarka, yammacin 24, dare na 25 ga watan Zulhajj, shekara 1447, hijira annabi Muhammad sun daga Makka zuwa Madina, daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da yau 10 ga watan 6, shekara 2026 miladiya, haihuwar Annabi Isa ɗan na Maryam idan tarihi ya inganta. Inda a kowace ranar Laraba dare na Alhamis mun fara karatu littafin na Umdatul Ahkam min kalami khairul anam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na Taqiyuddin, Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansu da gafara. Idan ba za a manta ba, muna nan cikin Kitabut Tahara. Darasin da muka yi a baya kafin mu je hutu na sallah shine darasin da muka yi akan abin da ya shafi alwala na hadisin Uthman dan Affan, Allah ya ji kansa da gafara, da kuma hadisin Amr ibn Yahya Almazini daga baban shi, wanda muka karanta shi ma, mun karanta shi tun daga farkon hadisin har ƙarshe, inda yake nuna mana siffar arwallar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Uthman dan Affan an kawo masa ruwan arwalla cikin goran arwalla, goran ruwa, sai ya karkatar da abin arwallar, sai ya wanke hannayensa sau uku guda biyu, ya karkato da shi haka, ya fara haka, ya wanke hannaye guda biyu. Mun faɗa a cikin karatun, mun ci ana tsitsefe yatsa, a tsitsefe yatsa, a wanke sau uku. Sannan sun mata madmada wastan shaka wastan thara, sai ya kurkuru baki, ya shaƙi ruwa, ya face, duka a lokaci guda ɗaya. Thumma tamadmada wastan shaka wastan thara, ya shaƙa kurkuruwa, ya shaƙa, ya face. A wata ruwa bi kaffin wahidin, da tafin hannu ɗaya, bi salasi garfat. Hadisin farko bai faɗa mana so nawa ba, amma hadisin na sai faɗa mana bi salasi garfatin, kan fata uku ko ya ɗibi ruwa ya zuba a baki, ya rage wasu a hannu, ya kurkuri baki ya zubar, wanda ya rage a hannu ya shaƙa. Mun faɗa muka ce wajen shaƙa ba ana nufin sai ruwa ya shiga can cikin karan hancin ka can ciki ba. Abinda ake so shine ruwa ya shiga, ka ji ruwa ya shiga nan, ba wai sai ruwa ya shiga, domin can wurin akwai taklif. In sai ruwa ya shiga can ciki, kai ma zai iya haifar da macuta, sai ga mutum yana yawan yin mura. To ba a ce sai ruwa ka ji sai ya shiga cikin hanyar shaƙe ka ba, ka ji ruwa ya shiga cikin kanka, a'a, wannan ka wuce gona da iri. Ba haka ake arwala Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. To wannan za ka yi su uku, ashe ba a kurkura baki uku, sannan sai a zo a wanke hanci uku. In kai wannan kayi shidda. An ce bi salasi garfat, da kamfata uku. Sannan sai ya shigar da damansa, sai shafi, sai wanke fuskansa. Mun ce daga maɓuɓɓugar gashi mafi yawan mutane zuwa nan azzaqani nan, in kana da gemu sai an wanke, idan har ana hangen bashar, ana hangen fatan gemu, to shi sai an wanke. Amma in gemun ka ba a hangen fatan ka na haɓa, to kawai haka za ka yi, shikenan. Sai ka wanke sau uku, daga nan kuma zuwa nan, daga nan sama zuwa nan. Mun faɗa sati wannan lokacin da muka wannan karatun. Sannan sai ɗibi ruwa, sai wanke hannunsa. Muka ce wanke hannu daga nan zuwa nan shine hannu, ba a wanke hannu daga nan zuwa gwiwa hannu. In kai haka wankin bai yi ba, dole sai ka haɗa gaba ɗaya daga nan zuwa nan, kuma za ka tsatsefe yatsanka ka haɗa gaba ɗaya. Kuma wankewa ake, ba shafa ake haka ba. Mu lura da kyau, ba haka ake shafawa ba, wanki ake yi, wanki addalku labudda minhu, dole sai ka yi addalku ka tuttuɗa. Mun gane? So uku. A wata ruwayar makaranta ta Hayya ta Alhassan Yahya ibn Almazini, Amr dan Yahya Almazini, sai ce ya wanke so biyu. Kowane gaba ya wanke so uku, amma da ya zo hannu sai wanke so biyu. Wannan na nuna ya halatta wurin arwala kowane gaba ka ɗauko wanki uku uku.
In ka zo hannu sai kai wani so biyu. Ya halatta kuma kai wasu gaɓoɓi so biyu, wasu gaɓoɓi so ɗaya ɗaya, ko kuma ya halatta kai duka so biyu, ko duka so uku uku, ko duka so ɗaya ɗaya, duka yayi. Sannan sai ya wanke hannun dama, hagu shi ma haka tare da nan. Sannan sai ya shafi kai. Muka ce ba da abi, hadisin ya zo ce ba da abi muqaddami ra'sihi hatta zahaba bihi ma ila qafahu, ko a wannan ruwaya ta wannan Uthman sai ce wannan, sai kawo ruwaya cewar thumma adbara wastaqbala, thumma adbara, ya je gaba sannan ya je baya. Sai hadisin Amr dan Yahya sai fassara mun da me ake nufi ya je gaba ya je baya, sai ce ba da abi muqaddami ra'sihi, ya fara da magabacin kansa nan kenan, hatta zahaba bihi ma ila qafahu, sai da ya zo ƙiya, thumma raddahuma, sai ya dawo da shi baya, hatta raja ila al-makan alladhi bada'a minhu, sai da inda ya fara. Saboda wannan shine ake. To idan mutum na da gashi da yawa, balarabe ne kila gashinsa har ya kawo nan, ba a ce sai ya shafa daga nan ba, a daga ƙiya ne kawai. Nan in ya zo nan haka sai ya je ƙiyansa sai ya dawo. Wannan shine. To in ya dawo, kaga a wannan ruwayoyin guda biyu duk ba a kawo magana kunnuwa ba, domin al'udhunani min ar-ra's, kunnuwa suna cikin kai. Saka in ka shafi kai ka dawo, wannan leman danyen da rage a kunnuwanka, a hannayenka, tafin wannan yatsunka guda biyu, su zaka shafi kunnuwanka. Hadisi na cikin Bulughul Maram ya nuna ya ake, shine zaka shigar da wannan yatsan, wannan manuniya, shi zaka shigar da shi a nan a cikin kunnuwanka haka. Shi kuma wannan babban sai kai haka. Ba a ce sai kai haka ba, ba wanda ya saka haka, kawai shafawa aka ce kai shafawa haka, shi kuma wannan sai kai haka. Haka manzo Allah sun yi. Mun gane? Sannan sai ka wanke mi kafafuwanka. Wannan shine arwalla ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma da Affan ya ce manzo Allah sun yayi wannan arwalla, kuma sai ya ce man tawadda'a, duk wanda ya alwala nahwu wudu'i hada, irin wannan alwallatawa, thumma salla raka'atayn, sai tashi salla raka'a biyu, la yuhaddithu fihi ma nafsuhu, bai yi tunanin zuciya a cikin wannan raka'a guda biyu ba, gufira lahu ma taqaddama min dhanbi, an gafarta masa abin da gabata na zunubinsa. Kuna ji? To wannan shine alwala ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ba wannan ba, to sai kaga akwai saɓani a kanta. Kuma wannan ruwaya ce Bukhari da Muslim, ba ruwaya bace wadda ke da kura. Saboda wannan shine alwala Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Wurin
Shakan hanci.
To mutum ɗaya zai iya sau uku ko da sau ɗaya ne ya
So uku kamar yaya?
Ka sa ruwa.
A wai mutum zai iya sa ruwa a hanci haka sai ya face, ya face. A'a, in ya ɗibo ruwa karo na farko zai sa a baki ya kurkure, rabin da ya rage ko sauran da ya rage sai ya shaƙa, sai ya face. Ya yi so nawa? Ɗaya kenan. Ya sake ɗibo ruwa ya sa a baki ya kurkure ya zubar, wanda ya rage ya shaƙa a hanci ya face, so nawa? Biyu. Ya sake ɗibo haka so uku. Wannan shine mafi a'ala wanda fi dacewa. Ka gane? Shine wanda ya fi dacewa da mutum ya yi wurin arwallah. Duk wani cewar za ka yi ɗibo ka yi haka, ka ɗibo ka yi haka, ka yi haka, ka yi haka, ka yi haka, a wannan shi ya fi, kuma ya fi sauƙi kuma ba wahala. Mun gane? Yawwa. To mu ci gaba. To sai malam ya ce hadisi na 10 kenan za mu tashi ko? Ya ce an Aisha, wani bugun littafin na 9, wani bugun littafin na 10 ko? Yawwa. An Aisha radiyallahu anha qalat kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yu'jibuhu at-tayammunu fi tana'ulihi wa tarajjulihi wa tuhurihi wa fi sha'nihi kulli. An samu daga uwar mumune Aisha, Allah ya kara mata yadda, tace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yu'jibuhu at-tayammunu. Manzon Allah tsira da amincin Allah su ta gare shi, damantawa na burge shi, ya yi amfani, ya fara amfani ko ya yi amfani da dama yana burge Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine tayammunu, damantawa, yin amfani da dama yana burge manzo Allah sallallahu wani lokaci fi tana'ulihi, wajen sanya takalminsa. In za a sa takalmi a fara sa kafar dama. Fi tana'ulihi, wajen sanya takalminsa. Wa tarajjulihi, da wajen kum, in zai kumin din gashinsa, in zai cashe gashinsa, in zai gyara gashinsa, yana farawa daga dama sallallahu alaihi wasallam. Wa tuhurihi, in zai fara alwallansa yana fara daga dama.
Wa fi sha'anihi kullihi, a cikin komai, dukkanin lamarinsa yana burge shi, yana faranta mai ya fara da dama, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuna ji? Saboda haka sai malamai suka ce duk wani abin da yake da takrimi, yake da matsayi, to manzon Allah, musulunci yana son ka fara wannan abin ta dama. Shiga masallaci takrimi ce, an fi son ka shiga ta dama. Shi yasa in zaka shiga masallaci kafar dama ake shiga, ku kiyaye. Ba a shiga masallaci kowace kafar da ka ga dama, dama ake shiga, a fito da hagu. Saka in zaka shiga masallaci duk saurinka dama ake shiga, shine sunna, dama ake shiga. Saka shiga masallaci ta akwai takrimi a wurin, akwai daraja. Saka ta dama ake fara shiga. In zaka shiga masallaci ka fara shiga da dama, kafin ka shiga ce a'udhu billahi al-azim wa biwajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytanir rajim, bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, allahumma iftah li abwab rahmatik. Kace a'udhu billahi al-azim, ina neman tsari da Allah mai girma, wa biwajhihi al-karim, da kuma fuskansa mai karamci, min ash-shaytanir rajim wa sultanihi al-qadim, da kuma sultan, mana wannan jagorancinsa, ko kace sarautansa ko ikonsa wanda yake tuntan azal da daɗe, shine wa sultanihi al-qadim, min ash-shaytanir rajim, daga shaytan jefaffe. Bismillah, da sunan Allah, wassalatu wassalamu, tsira da aminci su tabbata, bismillah wassalatu wassalamu ala rasulullah, tsira da amincin Allah su ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ya Allah, iftah li abwab rahmatik, Allah ka buɗe min kofofin rahmarka, tunda ka shigo wurin da ake rahama, shine masallaci. Shi yasa duk wanda bai son zuwa masallaci bai son zuwa wani rahama. Kofofin rahama, in kana son ka samu kofofin rahama, ka je masallaci. Shi yasa ya tafiya in manzo sun yayi, in ya dawo masallaci ki fara sauka, domin nan ne rahama, ya fi gidan uban kowa. Mafi alkhairin gidaje gida a duniya shine masallatai, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ya ba a son a walakantar da masallaci, ana son a gyara shi, a kansasa shi. Hadisin Aisha ce manzo Allah amara bi bina'il masajid fil duri, manzo sun yayi umarni da a gina masallatai a cikin anguwanni, wa an tutayyaba wa tunazzaf, ko wa an tunazzafa wa tutayyib, a tsaftace masallaci. Ba a san a bar masallaci da yana da annakiya da datti. Wa tutayyib, kuma a sun rinka samun masallaci tulare. Yasa in ka suka gane al'umma da ta tsira, ka je masallatansu. In ka ga masallaci ana kula da shi, to al'umman nan sun hau hanyar na tsira. Amma al'ummar da ba ruwansu da masallaci, sai dai a zo a sallah a watsi, to akwai aiki. To wannan masallaci wurin alkhairi ne, ana shiga da kafar dama. Saka daga yau kun zo kun ga mun zo karatu ko, ka daina shiga masallaci da kaga dama, da kafar dama ake shiga masallaci. Masallaci ba ƙaramin wuri ba ne fa. Shi ya sanya an hana tige a masallaci. Haramun ne ka ce jama'a da Allah an ɗauke min waya, wa ya ɗauke min waya? Manzo Allah ya ce in ka ji wannan ka ce Allah ya sa kada ya gani. Haramun ne ka zo kana sayarwa, kana sayar da turare a masallaci, a cikin masallaci, sai dai ka fita waje. Manzo Allah ya ce in ka ga mutum na ciniki a masallaci, ka ce la abraha Allahu tijaratak, kada Allah sun yi albarka, kada Allah ya baka riba a cikin kasuwancinka. Kaga ko masallaci ba ƙaramin wuri ba ne. Saboda haka masallaci ba a ciniki. To kuma fita masallaci ana fita da kafar mai hagu, domin yanzu duniya za ka fito. Yawwa, sai sa in ka fito za ka addu'a ta bambanta. Sai ka ce wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma inni as'aluka min fadlika. Ya Allah, ina neman tsaninka, ina neman taimakonka daga fallanka. Allahumma asimni min ash-shaytanir rajim. Allah ka tsare daga shaytan jefaffe, domin yanzu ka shigo cikin bala'i. Alaikum salam. Saka dan Allah ku rinka lura da shiga masallaci. Masallaci ba daga muryar sauransu. Shiga da dama, fita da kafar hagu. Na'am.
To, nan zan ce kamar kuskure, saboda na taba je wurin da ya ce wai zai shiga masallaci ce wa masajid lillahi.
Eh, akwai masu cewa anna masajid lillahi ba daidai ba ne. Wasu kuma sai su sallama.
Duk ba a yi. Abin da ake shine wanda ya tabbata a sunna. To kaga wannan wurin takrimi ne. Shiga ban ɗaki da hagu ake shiga, fitowa da dama. Mun za mu zo wannan babin. Shiga gida da dama ake shiga, fitowa ma da dama ake fitowa. Fitowa ma da dama za ka fito gidanka, ai ba masallaci ba ne. Saka in za ka fito gida ma da dama. Duk waɗannan adab suna da muhimmanci, ana kiyaye su, domin da ka fara amfani da dama, ka fara amfani da sunna. Amma wallahi wani bai san wace kafa ke shiga gida, wace kafa ke fitowa, ba ruwan shi, ba ruwan shi. Saboda haka wannan duk yana daga ciki. Amma akwai inda in za ka yi aiki, to za ka dibi wanda ya fi cancanta. Kun ga yanzu wajen bayarwa dama ake fara bayarwa. Idan yanzu misali an kawo za a ba da kyauta, daga nan za a fara bayarwa, sai a yi haka dama. Sai dai sai nemi Malam Umar alfarmanci da Allah ya hankuri, Malam Abu, ku yi hankuri, zan fara ba baba Ummi da Alhaji. To in sun ce sun yadda shi kenan, saboda me? Girma. Amma manzan Allah sun da yake bakinsa mai albarka ne, ya sha nono. A wata ruwa an ce wani ba kauye, a wata ruwa an ce wani daga cikin sahabbai, sai na Abubakar na gefe ta hagunsa, yana na hagu, shi ko wancan mutumin ɗaya daga cikin sahabban yana dama. A wata ruwa an ce Abdullahi ɗan Umar ne. Manzo sun ya sha nono, sai ya neme shi, bari ka bari kai hankuri in ba sai na Abubakar. Sai ce, ina ya Rasulullah, ba zan fifita wani ba a kanka. Ta yaya zan yadda bakinka? Ainihin nufi so in ga kowa ɗora baki na inda ka ɗora baki. Sai manzo Allah ya bashi, sallallahu alaihi wasallam. So haka in an zo wurin bayarwa, to dama ake bayarwa. Amma kai a matsayinka na ɗalibi, sai ka ga malam a gefen hagun wanda zai ba kyauta, sai ya nemi alfarmar ka ce, ah, ni wallahi dama ni za a ai shi malamin ba annabi ba ne. Sannan kai kuma kai ne ɗalibi, ko babanka ne a wurin, bari a ba babanka. Kuma ba wai sai babanka wanda ya haife ka ba. Yanzu kamar mu nan, ba duk wa'anda sun girme mu ba, ba duk sun haife mu ba. To shikenan, sai ka zo kai sai ka ce a'a, kai Ahlus sunna ne, la, wannan ba sunna hake ba. Haka in an zo wajen magana, kuna ji? In an zo wajen magana, shi ma nan wurin ba a cewa dama. Kun zo kuna husuma, kuna musu, kuna tattaunawa, sai kuka zo wajena. To yanzu sai a dawo hadisin kabbir kabbir kabbir, babba zai fara magana. Ka zo da kai da kai da kai da kai da Malam Abubakar. Malam Abubakar na sai mana kai ka fara magana, sai ce a'a, ishu, Malam Abubakar yi magana. Wannan ko da yana can da hagu da ni ne can gefe, saboda me? Nan wurin shekaru ake fifitawa. Haka wajen shigo da mutum wuri, saboda nan wani shi ma ana duba shekaru da girma da matsayi. To yawan sa ce wani kai za ka riga shigowa, ku ku tsaya baya, saboda me? Yanzu nan wurin girma ake nema. Kun gane karatu? To mu za su san haka in zai sanya kaya, dama yake farawa. Sai dai in ka fara sa, kai ka sa riganka dai kai tsaye daga kanka, to wannan ka kai bai da damu ko. Amma in har in riga za ka fara daga hannun riga ne, to dama za ka fara. Wando ma shi ma dama za a fara. Takalmi dama ake farawa. Kun gane? Aski in za a yi maka aski, matsayinka na mai koyi da Annabi Muhammad, aski in za a maka baba, za a maka aski, to dama ake farawa. Manzo sun da je aikin umra, da ya kira wanzamin sa, ta dama ya fara mai aski. Saboda sunna ce yin aski, fara yin aski ta dama. A ce nan wurin har da kitso na mata. To in za a yi kitso, ke ma a matsayin ki na ahli sunna, ki a fara miki daga dama. Ita ma a matsayinta na ahli sunna mai koyi da manzon Allah, ta fara da dama. Kun gane? In za a yi mutum aski shi ma haka, in za a yi kitso shi ma haka, a fara da dama. Duk wa'annan sunna ce ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yu'jibuhu tayammunu fi tana'ulihi wa tarajjulihi wa tuhurihi wa fi sha'anihi kulli. Maza sai in zai fara gaisuwa, dama yake fara gaisa da shi. In zai karɓa, da dama yake karɓa. In zai ci, ta dama yake ci, kuma da dama yake ci, kuma ya suɗe, sallallahu alaihi wasallam. Duk wannan suna ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na'am.
Akan tijara cikin masallaci.
Na'am.
Akwai mutane suna crypto business a cikin masallaci.
Haramun ne, bai dace ba. In dai business ne, ba za a yi shi a masallaci ba. Ya kamata mutane su kiyaye. Sai mutum ya fito masallaci ya yi, bai dace ba. Kuma shi yasa wasu albarka ke ta fitan mu a hankali a hankali, sai mu rasa ina albarka ta yi, ga kuɗin ba albarka, saboda ba a neman hanyar albarkar galibi.
Masallaci ba daga murya, amma ya halatta a yi waƙe a masallaci. Hassan ya yi waƙe a masallacin manzo Allah a Madina. Umar dan Khattab ya same shi yana waƙe, sai harare shi, fala hagahu, ya harare shi, sai ce ka kalle ni da kyau, qad kuntu unshiduhu, na kasance ina yin waƙen, kuma sannan akwai wanda man huwa khairun minka, wanda fi ka alkhairi, ma'ana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Umar sai shiru ya ƙyale shi. Sunna kenan malam. Ana jinya a masallaci, ya halasta a yi masallaci, a cikin masallaci a ce ga asibiti. Ana jinya a masallaci, kuma kafiri na iya shiga cikin masallaci in akwai buƙata. Kuna mitin na kwamitin, mitin na anguwa, sai akwai kwamitin, cikin kwamitin akwai wanda ba musulmai ba suna ciki, sai a zo masallaci da a yi mitin, ba haramun ba ne. Domin maza sun yasa an ɗaure wani wanda kafin ya musulunta a masallaci kwana 3. Mun gane ana jinya a masallaci. Mun gane ana iya wasa taekwondo ko wasan kibiya a masallaci. Kun gane yanzu masallatan mun saboda ba irin na da ba ne, shine yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya samu albarka. To wannan shine hadisin da muka abun nan. Kun gane wannan hadisin? Manzo Allah damantawa yana burge shi cikin sanya takalminsa da yin kum wajen caje gashinsa da tuhurihi, ma'ana alwallansa, wa fi sha'ani kulli, da dukkan komai. Yanzu ana son alwala a fara da dama. To sai ka tambaye ni, malami, hukuncin mutumin da ya tashi alwala sai fara da hagu? Alwallan suna nan, ba abin da ya shafe ta, alwallan suna nan, sai dai bai bi afdal ba. Da Allah abdina surutu, bai bi abin da ya fi ba. Abin da ya fi ya kamata yi shine mi ya fara da mi dama. Kun gane? Yawwa. Saboda haka shine haka in mutum ya zo yin alwala sai bai bismillah ba, in ba da gangan ba ne bai yi ba, alwala shi na nan, alwala shi na nan insha Allah. Na'am.
Dama akan maganan da
Shi wancan ya
Akwai wani abokina da yakan yi
Crypto business.
So a masallaci ne ranar na ga ya shiga kasuwa.
Ai a lokacin ya shiga kasuwa ana ta fafatawa.
Sai nake gaya mashi bai kamata a yi kasuwanci a cikin siya da siyar a cikin masallaci ba. Sai ce a'a, bai riga ya shiga ya fara ya buɗe ne kawai.
Kawai bai yi ba, buɗe kawai.
Zai iya kawai ka buɗe.
Kana kallon, eh, ba damuwa, nan kallo kai ai ba wani damuwa ciki. Wallahu ta'ala alam. Na'am, to mu ci gaba. Malam ya ce an Nu'aym al-Mujmir. Me faru?
Turare ke iya buɗewa kawai.
A buɗe za ka turare ne ai, ba za ka buɗe shi ba, ba mu ce muna son buƙata ba sai za mu yi ba. Malam ya ce an Nu'aym al-Mujmir عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: إن أمتي يدعون يوم القيامة غرا المحجلين من آثار الوضوء، فمن استطاع منكم أن يطيل غرته فليفعل. وفي لفظ لمسلم: رأيت أبا هريرة يتودع فغسل وجهه ويديه حتى كاد يبلغ المنكبين، ثم غسل رجليه حتى رفع إلى الساقين، ثم قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن أمتي يدعون يوم القيامة غرا محجلين من آثار الوضوء، ومن استطاع منكم أن يطيل غرته وتعجيله فليفعل. وفي لفظ: سمعت خليلي صلى الله عليه وآله وسلم يقول: تبلغ الحلية من المؤمن حيث يبلغ الوضوء. An samu hadisin nan daga Nu'aym al-Mujmir. Shi wannan Nu'aym sunan shi Nu'aym al-Mujmir, mai kansasawa, yana kansasa masallacin manzo Allah, yana sa masallacin manzo Allah tulare. Shine malacin Nu'aym ibn Abdullahi al-Mujrim, thiqatun min at-tabi'in, tabi'i ne, ma'ana wanda ya zamani da sahabbai. Kun gane? Huwa wa abuhu, ya ce luqiba huwa wa abuhu bil Mujmir, da shi da babansa an sama musu laƙabi da suna al-Mujmir, masu kansasa masallaci da garwashi, daga jamur ne garwashi. Daga gidansa yake sanya turaren hayaki, turaren wuta har masallacin manzo Allah sallallahu, saboda mutane masu zuwa sallar juma'a da masu zuwa kan hanya na su masallaci da asuba su rinka jin kanshi. Wannan fa sunna ce mai kyau fa. Masallacin anguwanku ka rinka ɗaukar nauyin kansasa shi, ka rinka ɗaukar nauyin tsabtata shi. A ce duk wata a rinka cire kafet ana wankewa, ko duk wata 2 ko 3, ka rinka sayo tulare da za a rinka sanya ma masallaci.
Kun san da manzo sallallahu zamu karanta hadisi can cikin kitabul janaiz, wata mata ta rasu, manzo Allah ya ce bai ganta ba kwana biyu, wanda ke gyara masallacin manzo Allah ce. Aka ce ta rasu kuma an yi mata jana'iza, manzo Allah bai labari. Ya ce ya ba ku sanar da ni ba. Abu Hurairah ce sahabbai sun kaskantar da sun kankanta aikin, suna ganin me matsayinta da sai an san da manzo Allah ta rasu suka yi mata jana'iza. Manzo Allah ce dulluni ala qabriha, ku nuna min kabarinta. Fadalluhu, sai aka nuna masa. Sai ya je makabartar, sai ya mata sallah, sai ce kun ga wannan makabartar ciki take da duhu, amma fa inna Allah nawwaraha bihim, Allah ya haskaka musu bi salati alaihim, saboda yadda ni musu sallah, ni musu addu'a. Yanzu sakamakon addu'an da aka yi na wannan matar mai share masallaci, makabartar ta cika da haske, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ashe aikin shi sun ya ni da ke gina ina son ha'in mutu, ba na sai in ga masallaci da kazanta, ko in ga masallaci speaker ta ƙasa, ko in ga masallaci da duhu. Akwai Abu Ruqayya, sahabi ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine fara haskaka masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yana zuwa ga masallaci sai daga ƙauyen sai a ci balbal. Kusa a ci balbal ko? Yawwa, irin wadda da za ga masu nama suna yawo da ita, da iska ya ta sai ta mutu. Daga ƙauyen sai ya haɗa wannan fitilar ya zo da ita masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo suna fitowa masallaci sai ga masallaci ya yi haske. Sai ce waye ya haskaka masallacin nan, waye wannan aikin? Aka ce wani bawan Allah ne ga nan. Sai manzo Allah ce nawwartal islam nawwara Allah bika fid dunya wal akhirah, ka haskaka musulunci, Allah ya haskaka maka kai ma duniyan kan lahira. Yace da ina da diya da na baka. Ka ji dan Allah malam, ka san ku wannan makar matsayi ba ne fa. Manzo Allah sai ce da ina da diya da ya bashi. Sai wani sahabi ce yana da diya, sai bashi diyar, sai ta yi aure ta, aka daura aure, sai ta haifa mai ya, ya samu ta Ruqayya, shine sa Abu Ruqayya Tamim bin Aus Ad-Dari shine. Amma mu yanzu kai ba ruwan masallaci, sai dai mu zo mu sallah mu watsi. In Allah baka arziki, nuna ma Allah ka gode, ka gyara masallaci malam, yadda in mutum shigo kafin na wani taushi malam, ga kanshi in kai sujada baka sa a ɗago, saboda an sa kanshin na malam. Irin kanshin da matar ke sa a gidanka, irin shi kamata ta sa a masallaci. Mata ku riƙe wannan aikin, ba karamar aiki ba ne. Mu iyayen mu a ƙauye duk ranar Alhamis da yamma suke zuwa masallacin juma'ar garinmu su share, su tsaftace shi, a wanke tabarmi, a gyara masallaci malam. Ranar juma'a mutane su je su yi sallah lafiya lafiya, haka ake yi. Amma sai ga malam masallaci sai dai mu zo mu yi sallah mu watse, sai limami ya tashi jama'a a taimaka da Allah, gwamnatin masallaci ya mutu. Kai fa kana gani inda gidanka ne gwamnatin ne mutu, ranar sai ka kira su dan tala, ba ka taɓa dare ya waye, ina kake da Allah zo gidan nan wallahi ba haske. To masallaci fa za ga wani masallaci babu haske, da zaran ba hoton nefa to ana cikin zafi. Kuma wani yana nan yana sallah a masallacin nan, generator ɗin shi gidan shi 24 hours ne, wani ya sa solar 24 hours, har da freezer ma sai an samu, da AC ma da solar. Amma masallacin ba romu. To yana ga cikin abin da ya kamata a ce musulmi sun faɗaka sosai, ka yi amfani da dukiyanka ka gyara. Na'am alhaji, Allah ya ƙara lafiya alhaji, sannu.
Wannan conference room Masallaci.
Sosai. Eh.
Misali.
Eh.
Ana iya abin da aka ce.
Sosai ma, sosai. Ba gashi mun yi sallah ba, an sa kan shi kafin mu yi sallah.
Lokacin da ake sallah ba za a yi waya ba.
Ana cikin sallah ana isa. Eh, misali yanzu ka zo da turarenka mai kyau, wanda ka san ba wanda zai kyamace wannan turaren. Da akwai turaren da wani in ya ji bai jin daɗi, amma akwai turaren da kai ka san duk wanda ya ji shi sai ya ji ba ina ba ka kara mai. Ko ka zo da shi ana cikin sallah sai ka ta yawo sahu bayan sahu, fes fes, ka ta fesawa sahu bayan sahu, ana sallah kuma kana fesawa. Musamman ya kamata a riƙe wannan sunna ma lokacin Ramadan shi ma haka, dan ka san shi kanshi yana ƙara mutum kuzari.
Ba a iya kasuwanci kuma.
Eh, sosai.
A nan ba za a yi kasuwanci.
A nan za a yi kasuwanci. Nan ai ba masallaci ba ne, nan ba masallaci ba ne ai, nan ai ɗakin taro ne ko ana dai sallah ne in taka, saboda an yi karatu, saboda kada mu je can mu dawo. Saboda haka nan ba masallaci ba ne. Masallacin da ake salloli guda biyar shine za a yi wannan, amma nan sai nan kana da dama kai abu da kake. Amin. Saboda haka nan ana magana akan mi, akan abin da ya shafi kansa masallaci. A kansa shi yasa in za a zo masallaci da asuba kowa ya sa turaren shi, ka sa naka, in sa na wannan ya sa nashi, sai ga masallaci na ba da kanshi. Amma sai ga mutanen mu ya taso daga bacci yana wari, ya ɗauko jallabiyar nan ta kwana, wallahi malam ya ɗauko ya saka. A rinka tsafta malam, ka yi aswaki, ka yi aswaki in za ka kwanta, ka yi aswaki in ka tashi. Kana tashi abin da za su yake fara tashi da shi shine aswaki. In kai brush kenan za mu ce brush, kai brush da kyau, yawwa, ka sa turare.
Ka zo masallaci ka gani ba mai son ya wuce ka, amma sai ka zo masallaci kana ce assalamu alaikum, sai mutum ya haka so da wari. Allah ka shiyar da mu. Saboda haka shi wannan Nu'aym al-Mujmir aikin su suke shi da baban shi, mun gane haka yake. An ce Abdullahi dan Umar shi ma haka yake. Abdullahi dan Umar ba an ce shi ma haka yake, duk sati sai ya zo masallacin manzo Allah a Madina, ya sanya turare a masallacin manzo Allah duk sati. Saka wa'annan abubuwa ne masu muhimmanci da mata da maza. Ya halatta kima a matsayin ki na mace, akwai wata tsohuwa a tabi ka Allah gafarta mata, ta rasu kusan shekara 3 yanzu na ganin rasuwanta. Ita ma ai duk ranar duk sati take zuwa masallacin nan tabi ta cire carpet. Alhaji haka ne ko? Ta gyara. Tsohuwa da ita ta kai shekara 80 da wani abu ko 90 fa ta yi ta rasu. Kuma haka Allah ya ɗauki ranta, ba wani wahala, ba wahala mala. Ai bari kawai malam jama'a ku ji wani abu sirri. Shi Allah in kai masa ka'ida ne sai ya maka. Ihfazillah ya faska kawai. Na rantsi da Allah, kun ga zuwan da muke muna karatu da ku haka, in kuka dage a ce rayuwarka har ƙarshe, to wallahi ba za ka yi mummunan mutuwa ba. Ina gaya muku gaskiya magana. Allah, ai Allah ka'ida yake da shi. Ka riƙe Allah zai riƙe ka. Wallahi matan nan haka ta rasu lafiya kallo. Kakanmu haka ta yi, ita ma duk ta ranar Alhamis tana masallaci. Suna masallacin garinmu ana gyara masallaci. In ta dawo daga masallaci ta siyo goro, ta siyo su ta saboda jikoki. Malam ranar ta rasu ranar daren Juma'a da daddare ta rasu, ba wanda ya sani. A daren nan ɗakin ta ɗakin mahaifi ma hajiya tawa haɗe suke. Hajiya ta ji motsinta ta tashi da daddare ta zagaya, amma ta kwanta an sami ta a haka ta rasu. Allah baya saba alƙawari fa. Ku riƙe Allah da gaske fa. Wallahi ku yi ma Allah riƙo da gaske, ku ga abin da zai muku. Ba yiwuwa da wahala ka samu mutumin da ya riƙe Allah da gaske mummunan mutuwa da wahala. Ina gaya muku, Allah ya ba mu ikon kiyayewa. To ya ce daga Nu'aym al-Mujmir, ya ce an Abi Hurairah. Shi wannan Nu'aym din tabi'i ne, ɗalibin Abu Hurairah ne. Daga Abu Hurairah an Nabi sallallahu annahu qala, annabi sallallahu ya ce daga Abu Hurairah, inna ummati, lalle al'ummata. Wannan al'umma ana nufin ummatul da'awa, ummatul ijaba kai. Ita al'umma manzo Allah guda biyu ce. Akwai ummatul da'awa yanzu da Jacob da Ingozi da Chinedu da waye, duk al'umma annabi ne. Da Bush da wane ne, duk har da ma Fir'aun, duk al'umma annabi ne. Ok, annabi fi shi ana addu'a, ana al'umma annabi Musa ce, amma mu da su Abu Lahab duk al'umma annabi ce. Wannan kowa da kowa duka an kira kowa. Amma ummatul da'awa, ummatul ijaba su ne mu da muka amsa kira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ita waccan al'umma da na ambata wanda kowa da kowa shiga da musulmai da kafiranta, ran tashi kiya su ne za su samu wannan ceton da ake cewa shafa'atul uzma. Kowa da kowa sai shiga ciki, da kafiran da kowa. A gobe kiyama in manzo sun ya zo zai ceto dukkan su, sai sun shiga cikin wannan ceton na annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma ummatul ijaba shine manzo ake cewa inna ummati, wa'anda muka yadda muka karɓa kiran annabi Muhammad sallallahu muka bi shi, to su ne na ake magana. Inna ummati, lalle al'ummata, yud'auna, za a kira su. A wata ruwaya ya tuna, za su zo yawmal qiyamati, a ranar tsayuwa, ranar tashin alkiyama, ranar da za a tsayu, gurran, suna masu haske, muhajjalina, suna masu kyalli. Kun gane? Yanzu akwai mashi tsakanin haske da kyalli ko? Yawwa, yanzu me za a ce? Wannan fitilar tana haske ko tana kyalli? Tana haske. Amma yanzu wannan wurin kyalli yake ko? Yawwa, to shine akwai bambanci tsakanin haske da kyalli. To ranar tashi alƙiyama fuskokin al'umman annabi Muhammad san ahlus sunna ba an bid'a ba, ahlus sunna fa su ne za su tashi ranar tashi alƙiyama fuskokin su na haske ko suna kyalli, hannayensu da kafafuwansu suna haske, kamar dai da kasan doki baki kirin amma gwiwansa fari, goshinsa fari. Shi yasa manzo Allah ce zai gane al'ummar sa ranar tashi alkiyama. Sahabbai suka ce ta yaya? Yace ku bani labari, da za a ce ga gargen dawaki baki wulik, dawakai ne baki kirin, amma cikinsu akwai doki mai farin goshi da farin gwiwa, za a gane shi? Sahabbai suka ce ƙwarai. Yace to haka zan gane al'umma ta ranar tashi alkiyama. Shi sanya wallahi kar kai sakaci baka tare da manzo Allah a cikin komai. Za mu zo ranar tashi alkiyama muna masu haske, muna masu kyalli, saboda me? Min atharil wudu, na guraben alwala. Wannan hasken wurin alwala zai rinka nuna haske da kyalli.
Sai Abu Hurairah ya ce faman istata'a minkum, wanda ya samu iko daga cikin ku, ku al'umma manzo sun an yutila qurratahu, da zai ƙara haskensa, falyaf'al, to yayi. To wannan ƙarin Abu Hurairah ne ya ƙara, ba manzo Allah ya faɗa haka ba. Shine ake cewa idraj a cikin ilimin hadisi. Wa mudarajatu fil hadisi ma atat min ba'di alfazir riwayat ittasalat. Mudarajat a cikin hadisi shine abin da ya zo bayan ruwaya. Kun ga an ce asbigul wudu wailul lil aqabi minan nar. Mun karanta wannan baya, kun manta, ba ku nazari. Kun ga nan da ya ce asbigul wudu, ba manzo Allah ya faɗa ba, mai ruwaya ne ya ce ku kyautata arwalla, wailul lil aqabi minan nar, shine abin da manzo Allah ya faɗa. Shi sanya ko a labari akwai idraji, sai mutum ya baka labari kuma sai ya ƙara maka, kai in ba ka ga suka ce duk maganar daga wajen wancan ya samu, a ƙari akai. Yanzu kun ga an ce inna bilalun yu'adhdhinu bil layli fakulu washrabu hatta tasma'u adhanu ibn Umm Maktum fa innahu rajulun a'ma la yu'adhdhinu hatta yuqalu asbahat asbahat ko asbahta. Cewar Bilal yana kiran sallah da daddare, in kun ji kiran sallar Bilal ku ci abincinku ku sha abincinku domin alfijir bai keto ba, sai kun ji kiran sallar Abdullahi ibn Ummu Maktum. Nan manzo Allah ya tsaya. Mai ruwa ya ce domin shi Abdullahi ibn Ummu Maktum makaho ne, baya kiran sallah sai an ce masa gari ya waye. Yanzu ƙarin da aka ce shi makaho ne ba manzo Allah ya faɗa ba, shine idraji. Mun gane ko? Idraji. To shine na Abu Hurairah yi. وفي لفظ مسلم وفي لفظ لمسلم او لفظ الامام مسلم يتي رايت ان شي عبد الله شي نعيم المجمر كده يتي رايت ابا هريره، يتي ياغا ابو هريره رضي الله عنه يتودع ينا الوالله، فغسل وجهه sai wanke fuskansa, wa yadayhi da yazo kuma hannayensa, hatta kada yablugul mankibain, har sai da kusan kawo kafada. Abu Hurairah kenan da ya zo wanke hannu bayan ya wanke fuska, da zai wanke hannu har sai da ya zo nan, sai saboda shi na ganin ai ya ƙara zai ƙara samun haske ran tashi alkiyama. Kun gane karatu? Yawwa, shine har sai da ya zo nan. Thumma gasala rijlaihi, sai wanke kafafuwansa, hatta rafa'a ila saqaini, har sai da ya zo wannan zuwa ƙaurinsa, da ya zo wanke kafa har ƙauri yana ta wankewa. Thumma qala, sai ya ce, a wata ruwaya bai san shi almujmir yana bayan shi ba, ɗalibin shi, sai ce wallahi daga ni ne, ni ra'ayina ne. Sai ce sami'tu rasul sun yaqulu inna ummati yud'auna yawm al-qiyamati ghurran muhajjirin min athar wudu. Naji manzo Allah ya ce al'umma ta za su tashi kiyama suna masu haske, suna masu kyalli na wuraren arwalla. Shi yasa na kara kuma nistata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al, wanda ya samu iko da zai kara hasken sa to yayi, wa ta'jiluhu da kallinsa falyaf'al, ya aikata. Wa fi riwayata, a wata riwaya, sami'tu khalili, naji badadina. Wa fi lafzil Muslim kenan, a wani lafzin Imam Muslim, sami'tu khalili, naji badadina. An ce khalil shine babban masoyi wanda babu kamar shi duk duniya, ba wanda zaka ce ma khalili sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Matarka baka ce mata khalilati, baka ce mishin ke khalili, ya khalili aina ant, la, ba a cewa dan ka jingina mutum ka nuna mai kana son shi, ba za ka ce khalili ba. Shi yasa manzo Allah ya ce da a ce Allah zai banni in riki khalil lattakhadtu Aba Bakarin khalilan, da na riƙe sai na Abubakar. Yace amma ina abokina ne kuma nan uwana ne. To in ka ji an ce khalil ana nufin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi da Annabi Ibrahim kadai suke da wannan matsayin khulla. Wattakhadha Allahu Ibrahim khalila. Manzo Allah ce inna Allah ittakhadhani khalilan kama ittakhadha Ibrahim khalila. Allah ya riƙe ni badadi kamar yadda riƙe Annabi Ibrahim a matsayin badadi. Na alaikum salam. Habibi a wannan yayi ya ce habibati ko habibi ko yace naji badadi na ya kuli na cewa tablugul hilyatu, haske yana kai matuka min almu'min na mu'mini haythu yablughu alwudu, yadda ya gyara ya kyautata arwallansa da ta manzo Allah, yadda ya kyauta arwallansa gwargwadon yadda arwallar ta yi kyau, gwargwadon yadda za ka yi haske ran tashi alƙiyama. Wujuhun yawma idin nadira, ranar za ka yi ila rabbiha nadira, wata fuskoki za su yi haske. Yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, ranar da wasu fuskoki za su yi haske, wasu kuma za su yi baki kirin.
Za ta tashi a kiyama kenan. Yawma yaqulu al munafiqin, yawma tara al mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum bayna aydihim wa bi aymanihim bushrakum al yawm ko yawma yaqulu, yawma tara al mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum bayna aydihim wa bi aymanihim bushrakum al yawma jannatin tajri min tahtiha al anhar khalidina fiha abada zalika al-fawz. Yawma yaqulu al-munafiquna wal munafiqatu lil ladina amanu unzuruna naqtabis min nurikum. Ranan ne za ga munafikai za su ce ku dan jira mu samu hasken ku, sai a ce ku koma gefe, ba haske. Allah ya sa mu dace. Babu dukhulul khala'i, babin da zai bayani akan shiga ban daki. Dukhul al-khala shine bayi, wurin biyan buƙata, shiga ban daki, walistitabati da kuma neman tsarkaka, shine neman tsabtata, neman tsabta, neman ka tsabta, ma'ana ka tsarkaka, ka samu tsarki. Mala ya ce alkhala bil maddi shine almakanin khali, wuri keɓantacce. Alkhala wuri keɓantacce. Wal maradu bihi huna almakanul ba'id liqada'il hajati, wuri mai manisanci keɓantacce domin biyan buƙata na albaul aw al-gha'id, biyan buƙata na fitsari ko kuma ba haya. An kira shi suna khala domin nan wurin ake biyan buƙata. Kuma sannan an ce wal istitabati, ma'ana yatlubul makan khali li qada'il haja, wurin mutum da nema domin biyan buƙata. Wal istitabati, in an ce istitaba da aka ce wal istitaba, talab tib shine neman tsafta, neman kanshi, neman ka gyara jikinka. Wal maradu huna tatahirul qubl wal dubur, shine tsaftace, tsarkake dubura da kuma gaba, shine farji, min athar bawl, saboda mutum ya fi tsari ko kuma ya yi ba haya. Ana yin shi kuma da dutse ko da ruwa, ana biyan buƙata da dutse ko ruwa. Li'annahu tib halin min khabath, domin mutum ya tsabtace kansa daga khabathi. Sannan akwai musulunci, malam ya ce wa shari'atul islamiyya, shari'a musulunci, walillahi alhamdu, muna gode mu Allah da musuluncin nan, inji malam, kamila, cikakkiya ce, ta cika. Fi ibadati wal mu'amalat, cikin ibadodi musulunci ya cika maka komai, ba abin da aka rage maka. Wal mu'amalat, cikin mu'amala ma an cika maka komai. Wal adab, cikin ladubba an cika maka komai. Wal akhlaq, cikin kuma tabi'u ma an cika maka komai. Fama min shay'in yanfa'u nas, ba wani abin da zai amfanar da mutane, in ji malam, fi zalika, a cikin wannan musulunci, illa bayyantahu wa ragibat fihi, face musulunci yayi bayanin wannan abu ko menene inda zai amfani ga al'umma, musulunci yayi bayanin sa kuma ya kwadaitar a cikin yin wannan abu. Ba kuma wani abu ya durruhum wanda ya cutar da al'umma a cikin wannan musulunci face an yi bayanin sa kuma wa hadarat minhu, musulunci ya ja kunnuwa kada ku yi shi. Sun ya duk wannan bala'i da muke ciki ba mu riƙe musulunci ba ne. Ba wani abin da Allah bai nuna mana ba, komai Allah nuna mana. Yahudawa, munafukai, kafirai, wane ne abin da ya cutar da mu, komai. Tunda an ce kuda in ya fada cikin abincin ka gadi za ka yi komai ba. Shi sun ya musulmi in za zai riƙe musulunci, ko cututtukan da ke gani kafin ya kwanta asibiti sai an daɗe. Ina gaya muku, inda za a riƙe musulunci yadda ya dace, ko cututtuka da kuke gani muna samun su, to kafin ka yi su sai an daɗe. Saboda komai musulunci ya maka bayaninsa. Tsafta ta kare a musulunci wallahi. Tunda in za ka ci abinci sai ka wanke hannu, in ka gama ka suɗa hannu, sannan ka wanke hannu. In za ka shiga ban ɗaki ka kama ruwa, in ka gama, in ba haya kai aka ka sa ka goge, saboda mai tsafta. In ka je kwanciya ka yi alwala, kafin ka yi alwala sai ka yi asuwaki, saboda in ka ci wani abinci ya tsaya maka a hakori sai ka goge, shikenan ba za ka samu warin baki da sauransu ba. Kana tashi ka je ka yi asuwaki, ka yi alwala, kuma ka gama samun tsafta. Amma musulunci ya yi dama, mun yi hagu. Amma tun da Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, ba a rage komai ba, komai an cika, komai ne. Shi yasa ya zo a cikin Sahih Muslim daga Salman Farisi. Kusan Salman Farisi ai, Allah ya kara masa yadda. Wani mutumin mushriki, wasu mushrikai suka ce da shi, ku komai sai ku ce annabi ku ya karantar da ku komai, an karantar da ku, qad allamakum nabiyyukum kulli shay'in, komai an karantar da ku.
Yace ajal, ya ce sosai ƙwarai kuwa. Laqad nahana an nastaqbil alqiblata, manzo ya hana mu sallallahu alaihi wasallam fuskanci alqibla bi ga'itin, in za mu yi ba haya, wala bawlin ko fitsari. Annabi ya hana mu al'ummar musulmai in za mu yi ba haya ko mu fitsari mu fuskanci gabas, mu fuskanci alqibla, an hana mu. Wannan kaɗai zai nuna maka musulunci ba abin da bai karantar ba. Sannan kuma wa an nastanji bil yamin, manzo Allah ya hana mu yi tsarki da dama, hannun dama ba a kama ruwa da shi, an hana. Wa an nastanji bi aqalli min thalathati ahjar, manzo Allah ya hana mu yi tsarki da ƙasa da dutse uku. In za ka yi tsarki na hoge, tsarki na dutse, sai ka yi da dutse uku ko uku ko biyar ko bakwai. An hana ka yi da ƙasa da dutse uku, ba za ka yi da dutse ɗaya ba ko da dutse biyu ba. Musulunci ya karantar da mu wannan. Sannan wa au an nastanji bir raji', musulunci ya hana mu mu yi tsarki da kashin dabba, kamar wanda ke ƙauye, kashin raƙumi, kashin saniya in ya bushe sai ga in kana cikin daji kaya ba haya ba ko komai, sai ka ɗauke shi ka kama ruwa da shi, to an hana. Au azamin, ko kuma kashi na dabba a daji, sai ga kashi ba za ka kama ruwa da shi ba, za ka yi tsarki da shi ba, domin kashin dabba namu shine idan kashin dabba mu da muka ci muka wurgar, idan musulman aljanu suka ɗauka suka bi suna, sai a da musu da nama sai su ci. To in ka ɗauka za ka haɗu da wani aljanu, shi kenan sai cutar da kai, sai cutar da al'auranka. Shi kuma kashin dabbar aljanu shine abincin, kashin dabbobinmu shine abincin dabbobin aljanu. Shi sun ya musulmin da ke dogaro da aljani ya wahala. Aljani walakantacce ne. Musulmi, kai musulmi ba ƙaramin mutum kake, dan adam kake. To wannan shine musulunci. A cikin ruwaya ma ya ce ko mu yi hura a cikin ruwa, iska kai, an hana shaida irin kai numfashi a cikin ruwa, an hana. Manzo Allah ya hana mutum yana cin ruwa sannan ya ci gaba da sha, domin cuta ta fito daga jikinka ta koma cikin ruwa, kuma za ka mai da cikin jikinka. Shi sanya in kana musulunci kuma kana kiyayewa malam, za ka yi lafiya. Shi sanya yadda ake shan ruwa, in ka sha kai kwad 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 su uku, sai ka bi da shi gefe, sai ka yi numfashi, sai ka sake ɗauko kwad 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 sai su uku, sai ka bi da shi gefe, sai ka yi numfashi, ka sake. Haka ake. Amma mutum ya zo ya kafa goran ruwa ko ya kafa kofin ruwa ya sha ya sha ya numfashi a ciki, to yana kan hatsarin ɗaukar cuta. Shi sun yawan za su da aka zo mai da likita da bawa, ya ce bawa zai mana amfani, amma ba mu buƙatar likita, domin ba ma cin abinci sai mun ƙoshi, sai muna jin yunwa, kuma in mun tashi ci ba ma ci wuce ka'ida. Duk wanda tun bai ji yunwa ba ke cin abinci zai samu cutuka da dama. Duk wanda in ya tashi ci sai ya ci ya wuce ka'ida, shi ma zai samu cutuka da dama. Sai ga mutum ya ci nan ya cika nan ya cika, har yana wani haka. A'a, ba a san haka. Ana son ka cikin ka uku: abinci, ruwa, lumfashi. Kun gane? Allah ya samu dace. To shine wannan babin za mu shiga, ya ake shiga banɗaki. Daga ciki kafin mu shiga babin akwai adab na qada'ul haja, ladubba. Daga cikin farko, shiga da kafar hagu. Kafin a shiga ake addu'a. Malam zai kawo mana addu'a a cikin babin. Kafin a shiga ake addu'a, ba in an shiga ba. Da yawa akwai musamman iyaye mata, su suna da rauni, sai ka ji wata sai ta shiga banɗaki ta yi bismillahi, sai mata fara fitsarin. To in kuma ana fitsari ko ba haya, ba a ambata sunan Allah. Shi yasa ko sallama aka yi mutum a wannan lokacin baya amsawa, baya amsa, domin yana cikin najasa ne a lokacin. Saka bai kamata ba sai an shiga banɗaki. Kafin a shiga banɗaki ake bismillah, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith, sai a shiga da kafar hagu. In an shiga banɗaki ladabi ne, ba a son magana sai in ta dole dole kai magana. An samu ka ruwa zafi yayi zafi sosai, sai ka ce wa iyalinka ala a ƙaro ɗan ruwan sanyi, ruwan nan yayi zafi. Ko kuma ka shiga banɗaki a ce sabulu ya ƙare, ko kaza ya faru, ko kaza, sai kai magana. Ko an yi sallama kana wanka, kana wanka an yi sallama, za ka amsa. Za mu karanta hadisi a gaba, za ka amsa. Amma in kana fitsari ko ba haya yan ki sallama, za ka amsa ba. Sannan kuma in mutum ya shiga ban ɗaki, to ya san ladabi ya ake zama. Ana son ka dogara da kafa ta hagu, ba dole ba ne, mustahabbi ne wurin biyan buƙata wajen fitsari ko ba haya da sauransu. Kuma ana son mutum ya suturce kansa ka a gan shi. Yadda mutane suke haramun ne, za mu karanta hadisi. Haramun ne mutum ya zo yin fitsari kan titi express, kaga ana tafiya a moto an tsaya, sai ga mace ta zo tana fuskantar mutane tana ba haya ko tana fitsari. Namiji ƙato malam, A tsaye yana fitsari ana kallon shi. Za ka shiga cikin azabar kabari cikin in ka mutu in baka yi hankali ba. Ana son mutum ya rinka suturce kansa in zai biya buƙatar shi, in zai fitsari kar ka yadda a ganka sai dole. Shi sanya ladabi ne in ka je za ka biya buƙatar ka na fitsari ko ba haya a daji, a inda yake fili ne, to kada ka cire kayanka sai lokacin da kake dab da dukawa, saboda kar a ganka. To wallan tana mutum ka gaishe a tsaye, za ga mutanen mu, wasu daga cikin mutanen malam, mutum na kabo kabo sai ga yaje ya yi fitsari a tsaye ana kallon shi, kuma sai ya gama sai haka, sai sa yawo, sai ya tsarki da yawo. Na nan da Allah kuma yana ganin shi ya ko ya tsarki ne kuma Allahu alam. Musulmi malam, musulmi. To yanzu kaga in fitsari ya ɗigo maka kayan ka shikenan an samu matsala, an samu matsala. Kuma in ka je yin fitsari ko ba haya, kar ka yi gaggawa, tsaya sai in ya ɗauke, saboda kada ka je ya dawo maka. Kuma akwai hadisan da suke bayani akan in mutum ya je, ko cikin Bulugh ma akwai su, amma hadisai da ifai malaman fiqh sun kawo su, cewa in ka je fitsari in ka gama ka tatse azzakarin ka. A'a, ai ko a likitance na kawo cuta, domin ci azzakari tamkan nono ne, ana matso shi fitsari zai iya zuwa. To fitsarin bai ne zuwa ka tutso shi da ƙarfi zai iya cutar da kai. Ka ba a yi haka, ka gama da fitsarin ka tsaf, sannan sai ka kama ruwanka. Kuma duk mai irin wannan sai ka gan shi da ya gama fitsari ya yi tsarki, sai ga ya dawo ka jira yana jin wani dab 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 na zo mai, saboda cuta za ta kama shi. Na'am.
To amma irin wannan in ka tsuguna kai fitsari to bai gama fita ba, za ka iya tashi
Eh, kaɗan yunkura kaɗan ba, amma kar kai zama maka al'ada kullum. Yau ka tsaya ya gama fita kawai, dan in kana tashi ka koma ka yunkura, to zai zama maka kawai ya zai maka kullum sai ka yi. To ƙarshe za ka iya samun matsala a al'auranka. Kawai mutum dai ya hankuri fitsarin ya ƙare da kanshi, shine kawai. Yawwa, sannan in mutum bai lafiya je asibiti domin a duba shi, ka zo a samu akasi. Allah ya samu dace. Anas ɗan Malik ya ce, Malik ya ce, an Anas ibn Malik radiyallahu anhu an annabi sallallahu kana idza dakhala al-khala qala Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Yace Anas ɗan Malik ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance, ya kamata mu saka tuna haka. In Allah ya kai mu sati za su mu tashi ko, tunda mun yi bayani yanzu akan babin shiga kawai za mu yi ko. Ubangiji Allah ya sa mana albarka a cikin daidai, ya kuma gafarta mana kurakuran mu. Allah ya sa mu gama duniya lafiya. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kai bayani cewa kamila cewa cikakke.
Na'am.
To wannan mutum zai iya haifa yaro cewa a sa mai suna Kamil?
Kamil, namiji a sami suna Kamil.
Kamar na mace haka.
Eh, ko mace a sa mata Kamila. A wannan akwai ɓangaren taskiya, akwai irin kamar kururuta mutum haka. Irin wa'annan sunayen da Allah a daina sa su, ko Kamil ko Kamila. Da an sa su ba haramun ba ne, amma kamar akwai irin tsaftace mutum haka, cikakke shine fa Kamil, cikakkiya shine Kamila. Me zai hana samun suna Khadija ko Aisha ko Fatima ko Zainab ko Ruqayya ko Ummu Kulthum ko Hafsa ko Haka ya kamata ana yi. Allah ya samu dace. Amma ba haramun ba ne da an sa sunan, amma dai gaskiya akwai ɓangaren tsaftace mutum da sauransu, kamar irin yadda muke samu suna yaran mu Zaharuddin ko Zaharuddin waye waye, duk din din ɗin nan kasan ba abun nan ba ne. Shi ya sanya wannan me sunan shi Nasiruddin Albani baya sa ana ce Nasiruddin, bai so Muhammad kawai, saboda akwai ɓangaren tsaftace mutum mai taimakon addini. Yawwa, Allah subhanahu wa ta'ala ya samu gama lafiya. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله وارثا منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في دورنا، اللهم آمنا في الوطن. اللهم من أرادنا وأراد بلادنا وسائر بلاد المسلمين بسوء فرد كيده عليه، واجعل تدبيره في تدبير يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina kira ka ne yanzu ko ka dawo na kasa, alhamdulillah. Kai ma ko ka dawo.